Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Muhammad Kabir Ahmad, Allah ji kansa da rahma, da ke nan cibiya bakin tasha cikin garin Azare. Allah ya ba mu ikon dawa don ci gaba da tarjamar Alƙur'ani mai girma daidai ɗan gwargwadon abin da yake samuwa. Ba mu gushe ba a cikin Suratun Nisa. A jiya mun kwana akan aya ta 11, yadda Allah madaukakin sarki ya fara ayoyin suka fara mana bayani dangane da sha'anin rabon gado, tunda maganan ‘ya'ya na rabon kasan da kowanne daga ciki zai samu. To, insha Allahu za mu ɗora daga abin da muka tsaya jiya kan aya ta 12. Arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين، يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Allahu Akbar. To, kamar yadda ayar da muka karanta jiya, Allah yake bayyana mana gado na mutumin namiji da ya rasu ya bar ‘ya'ya maza ko maza da mata, ko iya maza ko iya ‘ya'ya mata, sannan haɗe da mahaifa. To, wannan gaba da Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, yanzu an dawo maganan gado ne na mata wadda suka rasu, ya'ani matayen aure. Allah ya ce ku maza kuna da rabin yanku suka rasu suka bari, illam yakul lahunna waladun, idan matar da haifa sun rasu ko bata taba aihuwa ba, to idan Allah ya mata rasu mijinta ya da kashi cikin da ta bari, ibnun aw bintun minkum aw min ghairikum. Adalci na Ubangiji. Matar la Allah ya zaura bayan ta yi a wani gida ta aihu, to ɗan da ake magana ba sai lalle ɗanka ba, ma dama ita ta aihu ko a wani gida ɗan na nan raye, to in akwai ɗa ba maganan cin rabin dukiya, amma in babu ɗa a nan ne mai gida zai ci rabin dukiya. Ne babu ɗa yana da 500,000.
Ba labarin ita take tada hankali ka ji maganganu marasa daɗi. Sannan in akwai ‘ya'ya wanda mahaifansu mata ba sa gidan, ai asali dai baffaninsu su ne iyayensu, to su ma maganin ziga ta ɓangaren iyaye mata a samu wata damuwa, sai a musu magana su kawo wakilcin kawunan yaran ko amintattunsu, sai a zo a tarkata kaya ga baki ɗayansu. In aka tarkata kaya aka rubuta tare da halartarsu, sai a nemo masu ƙima, sai a yi ƙimar kaya. A ƙimar ma kuskuren da ake samu, sai a ce ai kayan gado ba ɗaya ba ne da kayan kasuwa. Jama'a, kuskure ne. Kayan gado ba rugurugu ake da shi ba, ana ba shi ƙimar da ta dace. In ana tsammanin wannan lasifikar ta gado za ta yi naira 1,200,000, in an je kasuwa tabbas 1,200,000 za ta fito, to a an yi rugurugu da shi a karɓi naira miliyan 1. Amma a mai da shi bakwai a zub da 500,000, ba ma ce zalunci ba, akwai kuskure a ciki. Sannan ba a tsananta farashin a matsa lamba ta yadda in an baiwa mutum ya je kasuwa kuɗin ba zai dawo ba, kaga zai dawo yana zargin jami'an da suka yi abin cewa sun cuce shi. Da wancan da aka rage 500,000, sai aka ce kai an baka farin kuɗi 700,000, wannan an ba shi kadara ta 700,000. Mai kadarar nan yana fita kasuwa sai ya siyar ta 1,200,000, riba nawa? Mai 700 mai zai je a kasuwa ya samo 500 duka ɗaya? Babu. To nan ma zai fara zargin ai an zabge farashin ne sabida a azurta ne, kaga ya dawo da zargi. Ku jami'ai kuna ga kun yi iya ƙoƙarinku, kun kyautata, kun ba da lokacinku da tunaninku, kun yi ɗawainiya, amma sai ku ji ana bin ku da wani abu daga baya. Me ya jawo? Kalmar rashin fayyacewa ne, shine in ji bature transparency ko? In kuna tunanin ku kun isa, ku manya ne, ku jagorori ne, kawai labari za ku na ba su, ba haka ba ne. Yaro ƙaramin da ba shi da wayo za a halarto da shi wurin rabon gadon, ba shi da wayo, bai san me yake ba, za a zo da shi wurin. Ko mace ne ta ce ga wakilinta, an yadda wakilinta ne, ran da za a yi rabo za su zo su laɓe komai a kunnensu, ba za su karɓi photocopy ba, za su karɓi original copy ne, babu maganar photocopy. To jama'a, irin waɗannan matakan suna taimakawa matuƙa gaya wurin samar da kwanciyar hankali a wurin irin wannan sha'anin. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To shine Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusina biha aw dainin. To a nan an riskar da ɗan ɗa a matsayin ɗa yana hawa kujerar babansa. Sai Allah ya ce walahunna rubu'u mimma taraktum. Ana an sake dawowa. Farko ana maganar idan mace ne Allah ya mata rasuwa, gadon mijinta ko? To yanzu nan kuma idan mijin ne ya rasu, me mace take da shi na gado? Sai Allah ya ce walahunna ai azzaujatu ta'addadna aula, ita mata tana da rubu'i mimma taraktum na abin da kuka bari, illam yakul lakum waladun, in ba ku da ɗa da ita ko da wata matar. Matuƙar kai kana da ɗa da ka haifa, to zai zamanto ba za ta ci rubu'i ba. Amma in baka haihu ba, tana da 1/4. Shi kuma namiji yaushe yake samun 1/4 a gadon matarsa? Yayin da take da ɗa. Kun ga anan idan babu ɗa, shi yana da rabi ne. Idan ba ita kuma in ba shi da ɗa, tana da 1/4. A nan ma dai kaman gadon ‘ya'ya ne, yana da mai, yana da guda, tana da rabi. Na'am. To shine Allah ya ce fa in kana lakum waladun minhunna, in ya kasance ku maza da kuka rasu kuna da ɗa da kuka rasu kuka bari, minhunna, daga wannan matar da kuke tare, Aw min gairihinna, ko kuma ɗan da wata bata aka haifa, la'alla ma ba ta gidan. To sai Allah ya ce falahunna thumunu mimma taraktum. To su matan suna da 1/4 na abin da aka bari. Amin, 1/8. Ai shine daga Allah su sai a ce tana da me tumunin takaba. Wannan shine abin da ya tafi a harshen mu kawai, tana da tumunin takaba. Kun ga tumunin ma a ina Bahaushe ya samo tumuni? Eh? 80 shine a galgali ake cewa 80, mu kuma ake cewa tumuni. Allah almusta'an. To anan matar da ake magana wanda ta yi takabar, ɗaya ce ko biyu ne ko uku ko huɗu ko ƙwaya ɗayar, to wannan kasan nasu baya canjawa. Shine malai cewa waladul ibni fi zalika kal waladi ijma'an. Shi dai ɗan ɗan nan tamkar ɗa yake bisa ijma'in malamai ga baki ɗayansu. Shi yasa idan an zo wurin rabon gadon, dan an zo an baka labari wane ya rasu, ya bar kaza, ya bar wane, ya bar wane, ya bar wane, to ba za ka karɓi labari a takarda ko labari a wurin mutum ƙwaya ɗaya ba. A wannan gaɓar ma akwai tantancewa. Za a tara magadan gaba ɗaya da majibintansu, sai a karanta adadin magada. A nan ne sai ka ji an zo ma da labarin akwai wane fa, akwai wane, yana da kaza, yana da kaza a ware kaza. To har in kun je kun yi rabon gado, ba zo an haɗa fuskoki ba, an bi kowa an ba shi nasa. Ga lamarin yau yanda yau take, ana bayarwa sai ina? Sai kasuwa. Sai aka zo aka ce an baka 600,000, za ka dawo da 280,000. Ita kuma 600 already ta kwana a wani shago. An biya bashi, an yi kayan sallah, an sai abinci daga nan har zuwa watan sallah. Kaga labari ya dawo bashi. Me ya jawo haka? Rashin tantancewa. Ita kanta dukiyar kafin a kai gandun rabawa sai an tantance ta. Shine idan an gama rubuta ta gaba ɗaya, sai a tara magada da majibinta kafin rabon gado sai a karanta, wane ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Sai a ce a'a, wannan fartanyar da aka saka ni ya aika na karɓo a makota ba a miyar ba, kaga sai a cire ta. A wannan filin da ya sa wane ne ya siya ya bashi ajiya ya rasu ba nasa ba ne, sai a ƙoƙari a ebo takardu sai a tantance, in ya tabbata ba nasa ba, kun ga sai a mai da shi gefe. To sai an tantance ‘yan uwa. Allah ya ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan, in kuma namiji ne ya zamto zai gaji kalala. Wane ne kalala? Shine yace ai la walada lahu wala walida, shine mutumin da babu ɗa, babu mahaifi, babu aihuwa. Ina fata muna tafe. Aw imra'atun, ko kuma mace ne, turasu kalalatan, wadda za ta gaji wadda yake kalala, bai aihu ba kuma babu iyaye sun ƙare a duniya. Sai Allah ya ce walahu ailil mawrithu kalalatan akun aw uktun, ya rasu ya bar ɗan uwa namiji ko ‘yar uwa mace, ai min ummin, dan a wata ruwayar ma walahu akun aw uktun min ummin, haka yake a wata ruwaya. ‘Yan uwan da ya bari mace ne ko namiji, ya bar li'ummai, yani wanda suka fito uwa ɗaya da su kenan ko? Tunda li'abbai sun sha gabansu, kamar yadda muka bayani jiya, wadda kuka fito kuna uwa ɗaya, kuna uba ɗaya, rawar hantsinsa tana gaba da wanda kuka fito uwa ɗaya, saboda shi uba ɗaya me ya haɗa ku da shi? Uba namiji ne. Shi kuma duk ɓangaren da aka ce dangantakarka ta ɓangaren namiji ne a gado, to kana sama da ɓangaren da dangantakar ta mace ne. Kun ga can da aka ce ana riskar da ɗan ɗa, amma ba a riskar da ‘yar ɗa. Bintul ibni ba ta hawa kujerar ibnul ibn.
Na'am, shine mala ya ce wannan ƙira'a da ake cewa walahu akun aw uktun min ummin, ya ce wa qara'a bihi Ibn Mas'ud wa ghairihi. Wa hadhihi alqira'a tafsirun lil aya, ita wannan ƙira'a tana fassara abin da ayat ta ƙunsa ne. Wa bayanun min sahabi, kuma bayani ne daga sahabi lima'anaha da yake bayyana ma'anarta. Falikulli wahidin minhum as-sudus. To a nan in kalala mutum, in mutum kalala ne ya rasu ya bar ‘yan uwa mace da namiji, to kowane ɗaya daga cikinsu za a ba shi 1/6 ne na abin da ya rasu ya bari. Falikulli wahidin minhum as-sudus ai mimma tarak, za a ba shi 1/6. Da haka idan muka lura a nan gadan na kalala mace da namiji ‘yan uwa su bai zaman toli zakari misal haddil unsayeni ba, daidai wa daida. Shine kalmar da ake cewa wai shari'a saɓanin hankali. Na ji wani malami yana ta dagewa cewa wannan kalmar ba daidai ba ne, ya za a yi shari'a ta saɓa wa hankali? Yana ta dagewa, kuma lamarin haka yake, shari'a saɓanin hankali. ‘Ya'ya mace da namiji wanda ka haifa aka ce a ba wa namiji kaso 2, a baiwa ‘ya mace kaso 1. Wannan kuma da ɗan uwansu ya rasu da suke uwa ɗaya, su ma mace da namiji, sai aka ce a baiwa kowannensa 1/6 daidai wa daida. A in magana jinsi ne, can jinsi ɗaya ne, nan ma ashe shari'a ta saba mai, ta saba wa hankali. Ai shari'a ba za ta taɓa zama daidai da hankali ba, sai dai hankalin ya zo ya daidaita hankalin nasa da mai, da shari'ar. Haka lamarin yake. Eh, ƙwarai kwa, shari'a saɓanin ra'ayi. Yawwa, a yanzu inda ra'ayin mutane ne, ai sallar azahar sai bayan magariba za a yi ta, ba za a fito wannan ƙwallalliyar ranar ba, inda ra'ayin mutane ne. Ko za su so haka? Kuma inda ra'ayin mutane ne, Ramadan ɗin ma za a shiftin ɗinsa sai a tsakiyar Ogas za a yi shi. Sadaka shari'a saɓanin ra'ayi. Yawwa, kuma inda ra'ayi ake bi, wanda yake da dukiya yake da mata huɗu, daga ya ga wata ziza zai ga bari ya sadaka da ita. Amma da ya zama saɓanin ra'ayi, dole sai ya taƙaita a nawa? A iya hudunsa. Kuma ko ya ga yana so ya ce zai saki wata, ba shi da damar daga saka ya aura, sai ya jira wannan ta gama idda tukun kafin nan ya auro. Don in ya auro ko ana gobe za ta gama idda, ya je auro wata, yana da mata biyar kenan, ko babu shi a musulunci. Allah ce fa in kanu akthara min dhalik, ay al-ikwatu wal akawatu min al-ummi, idan ‘yan uwan nan na kalala suka zamanto sun wuce mutum biyu, ay min wahidin, fahum shuraka'u fi thuluth, to daga nan za su zamanto sun yi tarayya akan 1/3 na dukiya. Yastawi fihi zakaruhum wa unsahum, kuma idan an zo tasawi ne, daidaito ne tsakanin mace da namiji, za a raba musu wannan dukiyar kunnen doki, babu bambanci a tsakani. To a nan ma kafin a raba gadon, mu gane duk gaba fa ƙaramar gaba in an karya, sai Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin ghayra mudar. Allah ya ce bayan an zartar da wasiya ko an zartar da gado, amin, an zartar da bashi da ake bi, ghairu mudarrin ay ghairu mudkhilid darari ala alwarasa, wasiyar da ba za ta cutar da magada ba. Wace wasiya ce da ba za ta cutar da magada ba? Shine kar ta wuce 1/3. Daga 1/3 ne i ƙasa. Amma in ta zarta, ya ce na yi wasiya a ba da rabin dukiya ta a wane da wane da wane, a raba musu rabin dukiya. To in ya mutu, in aka zo Wasiyar sai a duba dukiyar gaba ɗaya, sai a maida abin da za a ba su 1/3. 2/3 kuma sai a rabawa magada. Kamar yadda na faɗa mana jama'a, ahir mu kiyayi kalmomin da jama'a suke faɗa yanzu akan ‘ya'ya. Me za ka bar musu? Kaza kaza, yara yanzu da ba zai maka addu'a ba. Jama'a, ba ta da amfani. Allah ya tsara ya ce a bar musu, a raba musu, ya raba da kansa. Ha? Yanzu da zan tambayi a nan, aƙalla za ka samu 1/3 a nan duk iyayenmu sun mutu. Kai da aka baka baka ji daɗi ba, bai ma amfani ba, ko ba mu gane ba, da aka baka bai ma amfani ba ko baka ji daɗinsa ba, amma wani yana ma labarin wai a kai kar ka bar wa ‘ya'yanka, iya abin da ba za ka bar wa ‘ya'yanka ba shine haramiya, ita ne ba a yadda ba. Amma yin halal ce, hani'an mari'an, sai a yi ƙoƙari a bar musu abin da zai musu amfani. Allah ya sanya masa albarka. To a nan mala ya ce bi an yusi almuwarrithu bi akthar min as-sulus. Wasiyar da za ta cutar shine wanda za a gada yayi wasiyar sama da 1/3. Allah ya ce wasiyatan min Allah. Wannan wasicin, wannan tsarin rabon gadon da maganar ba da wasiya da maganan biyan bashi umarni ne daga Allah Maɗaukakin sarki, ba zaɓi ba ne, ba ra'ayi ba ne. Wallahu alimun, Allah masani ne, bima dabbarahu li khalqihi min alfara'id. Allah masanin amfani dalilin da yasa ya wajabta abin da ya wajabta ga halittunsa, ya'ani mu kenan dangane da abin da ya shafi maganar gado. Allah ya san hikimar da take ciki. Halimun, kuma Allah mai jinkiri ne, Allah mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati amman khalafahu. Allah yana jinkirta uquba da azaba ga duk wanda ya saba wa umarninsa. Kun ga da Allah yana kamun gaggawa da Allah jama'a da garajewa zai saura. A? To, ko za a sauran ma dai? Eh, dan duk cikinmu ba masumi, sai dai ka samu duniyar ta yi wayan ba kowa, amma Allah halimun ne, gafurun ne, kuma rahimun ne. Allah ya sada mu da rahamarsa. Halimun bi ta'khiril uqubati amman khalafahu wa qassati sunna tawritha man dhukira. Mala ya ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta keɓance wa'yanda za a ba wa gado, ta ambaci sunayensu. Biman laysa fihi mani'un, daga cikin mutanen da ba wanda ya isa ya hana su gado. Duk yanda aka yi tata turu akwai wanda in suna raye sai sun ci gado. Su ne ɓangare guda nawa? Guda biyu ko guda uku. Na ɗaya, ‘ya'ya ba mai hana su gado, ma'aifa ba mai hana su gado, mata ko mazan da maza, miji ko mata ba mai hana shi gado. Wa'annan su ne duk tataturu sai sun ci gado. Da aka kai uwa ɗaya uba ɗaya, la'alla da aka tara dukiyar da kai ba ka da gado, amma mata za ta ci gado. Sai dai jama'a, abin da ba ma yi shine wa'yanda aka tara dukiya da su akwai haƙƙul aini. Na fata muna tafe. Akwai haƙƙul aini. Kun ga a baya Allah ya faɗa mana farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Ai wannan haƙƙul aini ne. To hatta yaron da ya ƙare rayuwarsa a tattare da Alhaji aka tara dukiya, Alhaji bai sallame shi ba, Alhaji ya rasu, to yana da kyau magada za su zauna su yi tunani su ga me ya kamata su masa. Dukiyar tana da yawa, ba shi da mahalli, to ya kamata su ware dukiya su sama mar mahalli. Alal aƙal kenan. ‘Ya'yansa ba sa makaranta, ya za a yi ‘ya'yansa su yi makaranta? Yanzu me yake yi? Yana da damar da zai sana'a, a ebi jari a bashi. Kaga Sauran yaran da suke hidima a wasu attajirai, tunanin in iyayen gidansu sun rasu za a musu wannan gatar, za su yi ha'inci? To yana daga cikin hikimar. Amma wanda aka tara da shi ba a mar sallame shi ba, an raba gado, kowa ya wawushe ya bashi. Kaga wanda suke makota su kuma za su fara tunanin su bari su yi ƙoƙari su sallami kawunansu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am, to akwai wayanda ba a hana su gado, akwai wanda kuma suke aikin da yake hana su cin gado. Shine mala ya ce min qatlin, kamar ko ɗa ne ya kashe ma'aifinsa, to wannan ɗan in miliyan dubu dubu za a raba, shi baya cikin magada saboda shi ya kashe babansa. Kuma ana samun masu kashe iyayen. A ce wannan ƙyauren ya kamata ya faɗi, wannan katangar ya kamata ta faɗi, saboda ita ta shamaki tsakaninsu da mai. Allah ya sauka. Wallahi 2002 akwai yaran da na sani da babansu ya rasu, kafin rasuwarsa sun taɓa turo mar buhun masara. Wallahi yana kwance yana huta, an jibga an kawo kayan abinci, suka turo mar buhun masara, Allah ya taimake shi ya faɗa a gefensa. To suna buƙatar kaya, kuma shi baba yana bin kaya bisa tsari. Shi yasa tarbiya ba abin da ya fita. Tarbiya ba abin da ya fita. Allah ya kiyaye. Kuma da aka zo aka yi rabon gado, gida irin na zamani da na gargajiya, wallahi ba ɗa namiji ƙwaya ɗaya da ya samu ƙasa da gida 25. Saboda abin yana da yawa. Amma wata ran da na je ziyara, ɗaya daga cikin abokanmu wanda duk abokan juna ne, ya nuna mu wani babban kango, ya ce kaga wannan na suwana ne sun siyar, a yanzu ba abin da ya rage. Ba abin da ya rage, saboda an samu akasi. Shi kuma irin wannan akasin za ka samu jigo yana da alaƙa da mata, iyaye mata, don su suke ba da gudumawar fanɗara mai ƙarfi. Shi yasa Allah ya shiryar da mu da matanmu, ya haɗa kanmu ga baki ɗaya. Shawara ta zamanto guda ɗaya. To wanda ya kisa ba za a ba shi gado ba. Au iktilafi dinin, ko kuma addini ya saba, kawai ɗaya je ridda, babansa ya mutu, to wannan saɓanin addinin yana ji yana gani ba za a ba shi gado ba. Aurikin, ko kuma ya zamanto akwai bauta, shi a matsayin bawa yake, to ba za a samu gado a tattare da shi ba. Mala ya ce arriqu ay al'ubudiyya, wa lahu anwa'un fil madi, qinnun wa mukatabun wa mudabbirun wa ummul waladi wa mub'idun. To wannan ita bauta ta kasu kashi kashi. Mala ya ce alqinnu riqqun kamil, shine bawa wanda yake madararsa cikakken bawa. Wal idahu, walil idahi, mala ya ce al mukatab. Al mukatab wanda shine wanda aka mar rubutu, aka dora mar kuɗi, aka ce ya kawo kaza. Ai huwa alladhi katabahu sayyiduhu ala mablagin ma'lum. Uba in mutum yana da bawa sai ce wane na baka zuwa lokaci kaza, ka je ka kawo kuɗi kaza, in ka kawo na ‘yanta ka. Yanzu a wuraren da aka ci gaba ba ana siyan keke napep ba, sai a baiwa mutum a ce ka haɗa kuɗin zuwa lokaci kaza, ko in ka haɗa ya zama naka. To wani abu ne mai kama da wannan. Amma shi irin wannan wanda ake na keke napep ɗin, za a ga a wani tsarin akwai zalunci a ciki, saboda ruwa ne a cikinsa, madararsa ka ƙare bautar kuma ta zamanto a banza. To wayannan da su ne nau'i nau'i na bauta. Malai ce fala yarithu man fihi mani'un min mawani'il miras. Duk wani wanda akwai abin da yake hana gado a tattare da shi, to ba a ba shi gado. Thumma aqiba anil ahkamil mazkura, sai kuma Allah Ya ɗora a kayin hukunce-hukunce da zai ambata kamar haka. Allah ya ce tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allahu Akbar. To wayannan hukunce-hukunce da aka karanta na gado, kar ka tsammaci ko ra'ayi ne ka yi auren ‘yarka ko ‘yar uwarka ta rasu, ana maganan za a raba dukiya kashi biyu, kuna kallon hassada ko ƙyashi ba za a bayar ba, don haka tana faruwa. Sai ya ta rasu daga yin aure la'alla ma wata 2 3, a wurin rabon gado sai ga ana gaya za a yi abewa namiji kaza, ko kuma kana ganin uwa ɗaya kuke, ya za a yi abewa ɗan uba kaso kaza, kai ba a baka wannan ba. To sai Allah ya ce tilka, wancanan ka ai wa'annan hukunce-hukuncen hududullah, dokoki ne, ƙa'idodi ne na Allah da ya shimfiɗa. Ai al-ahkamul madhkurati min amri yatama, wayannan hukunce-hukuncen da aka ambata da suka shafi sha'ani na marayu, wa ma ba da da abin ma da zai zo a bayansu, hududullahi ai shara'i'ahu, ai shi shari'ar Allah ce. Kuma Allah ya faɗa mana summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha, abin da Allah ya shimfiɗa na tsari a littafinsa da wanda ya zo a harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baka da zaɓi, baka da tawili, kai bi ne naka. Ai allati haddaha li ibadihi, ai dokokin da Allah ya iyakance su ga bayinsa, wala ya taduha, kada su ƙetare wannan dokar ta Allah. To kullum Allah yana kwaɗaitar da mu ga dukkan mai sha'awar ya sami babban rabo, ya sami aljanna, ya sami tsira, ya sami gafara. Wallahi jama'a ba za ta samu ba sai ta hanyar ɗa'a ga Allah, sai ta hanyar riƙo da addini. Riƙo da addinin ma ba na ganin dama ba, ba na sakainar kashi ba, ɗan-ɗan sau da ƙafa. Sai Allah ya ce to, wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya wa Allah ɗa'a da manzansa, fi ma hukima bihi, cikin abin da suka yi hukunci da shi, to shi littafin Allah nan shi yake bi. Me Allah ya tanada masa? Yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Da haka kun ga nan ɗa'a ga Allah yana nufin aiki kenan, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Baqara, wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kun ga nan ma wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. A can da ya ce ai bishara ga masu imani, kaga imanin ya samu. Sai ya ce wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, anna lahum jannatin, tabbas aljanna ta tabbata inda ya kai aikin ya zama karɓaɓɓe. Ana Allah ya ce wanda ya wa Allah da'a da manzansa zai shigar da shi aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Shi yasa tsakanin imani da aljanna akwai wata gada da ta yi linkin ta ƙulla tsakanin imani da aljanna, to sai ka bi ta wannan gadar, sai ka tsallaka ta kafin ka shiga aljanna. Wace gada ce? Eh? Siraɗi? A'a. Al'amalu saliha. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi. Mu gane a nan, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatin. Kun ga imani da aljanna akwai mai a tsakiya, amalus salih.
Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin. Kun ga tsakanin imani da aljanna akwai me? Akwai aiki. Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin. Waye yake wa Allah da manzansa da'a? Sai mai imani. Kaga da'an nan aiki na gari ne, shi ma sai ce zai sa shi a aljanna. Shi yasa mu a aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, ƙaunar malaminka ba ta sa ka aljanna. Iya ƙaunar manzan Allah ka zauna a rumfa ita kaɗai wallahi ba za ta sa ka aljanna ba, sai ka yi aiki da abin da manzan Allah ya ce aiki. Saboda in akwai wanda iya zama a rumfa zai sa sha aljanna, na farko shine wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sallar farilla ba, ta nafila zai tashi cikin dare ya kwana yana yi, ƙafafuwansa masu albarka su kumbura. Abin in ya zurfi, Nana Aisha ta ce, haba ma'aikin Allah, kai da Allah ya gafarta maka kuma har ka zo ƙafafunka suna kumbura. Yakan ce, ya Aisha, afala akunu abdan shakuran? Yace ba zan zama bawa mai godiya ba. Aljanna sukutun a baka kuma a ce ba za ka tashi kai godiya ba, wai an baka aljanna ka kwanta ka miƙe. Kaga wanda aka bashi aljannar ma kwanciyar ba tasa ba ne. Da ya ebi tawaga ya tafi aikin hajji, ya shiga gaba sai yake cewa musulman duniya, ku zo anni manasikakum, ku koyi aikin hajji a wurina. Practical ya je yake koyarwa. Ya yi ɗawafi bakwai, shi ɗawafi bakwai. Ya zo Hajir Ismail, ya zo Hajir Al-Aswad, ya sumbata, su masu sumbata. An gama ɗawafi, ya zo ya sanya maƙamin Ibrahim tsakaninsa da ɗakin Ka'aba, ya yi nafila raka'a biyu, su masu ɗunguma su zo su. Ya tafi Safa, ya gangaro zuwa Marwa, ya zo wurin da ake sassarfa. A nan fa jama'ar aka koyo aikin practical a aikace. Manzo Allah ce, ku zo anni manasikakum. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zama helima ba. An san helima ko? Eh? Yara ba su san helima ba ko? Ka san waye kori helima ne? Injiniyan zamani ne ya kori helima. Wallahi injiniyan boko shi ya kori helima. Saboda shi ya zo yake aikin helima. Kuma shi ya kashe gidan bulo ɗin talakan da bai iya injiniya ba. Yana sai da bulo, yana sai da yashi, kuma yana zane, kuma yana kula da aikin helima, yana gini. Guda nawa kenan? Kaga sana'o'in mutane da yawa sun mutu. Ewa, shi yasa an kaje gun bakanikai za su baka sha'awa. Idan ka je gun bakaniken da zai duba ma motar ka tana miss, in ka ce kafa ta taɓu sai ya ce ma ka ga bakaniken kafa a can. In ka je mai kafa yana ma gyara, ka ce kafureto na yana shan mai, sai ce ga na kafureto can. Kowa ana danganta shi zuwa ga mai, zuwa ga sana'arsa. Ana ga ko a tsari na economics, na tattalin arziki, akwai abubuwan da ba a tara su a wuri ɗaya, bazawa ake. Ƙwarai kwa, Allah ya datar da mu. Na'am. To Allah ya ce zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. To in an shiga aljanna, jin daɗin ba irin na duniya ba ne. Ko a yanzu kai ma an nuna ma wani ga wanda ka san zamanin da ya fanta ma ya ji daɗi a rayuwarsa, yanzu kuma rayuwa ta canja sai a hankali. Ga wani kuma a baya wanda ya sha bala'in wahala, a yanzu kuma shi yake jin daɗi. Kun ga azaban nan da ake sha, musamman 'yan kayi da suke karɓowa kaya a hannun manyan diloli, ai suna cikin masu sa bala'in a cikin rayuwa ko? Sai ga mutumin da a bara ka san shi yana yawo akan acaɓa, yanzu sai gan shi da motar miliyan 18. Ya aka yi same ta? Irin wannan kayan ne da za a ce dala ta hau, a rikita su, a zo a tara kuɗin talaka a karɓe. Allah ya sawaka. To sai Allah ya ce, Aljanna sama dawwam ya ce ita ba ranar karewa. Wa zalikal fawzul azim, wannan rabo ne mai tarin girma, babban rabo, Allah ka sa muna ciki. To wannan Allah ya yi tanadin ga wanda ya madda'a, ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allahu akbar. Allah kiyaye mu. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, kuma yake keta dokokin Allah, ya sani ba kyau, yake aikata abin da ya ga dama. An ce a raba gado, ya ce ba yanzu ba. An ce a raba gado, ya ce mu ba za a raba zumunci ba. An ce a raba gado, kullum mabukata suna nan har wasu sun fara mutuwa, to wannan keta dokar Allah ne. An zo maganar wasiya, ya ce ba za a bayar ba, mu ba mu yadda ba. Wannan ba mu yadda ba tana na a faɗin duniya kayan maganar wasiya. Akwai Sheikh Hisam Bashir yana ba da labari. Wani ban Allah a Saudiya da ya rasu, ɗan kasuwa ne, asalinsa ɗan ƙasar Yaman ne. Ana bin sa bashin, ina ga ya kai riyal 8,000, 40,000 abin da ake binsa. Sai faɗi ya mutu, saboda ɗabi'un 'yan kasuwa a faɗin duniya wuraren da aka ci gaba, akwai manyan diloli suna zaune, kawai raba kaya suke yi, ɗauke ne shagunan, ko kwari kaje da yawa ɗauke ne. Yawa a siyar ne, a zo a yi balance, a kawo a rubuta na yanzu nawa, na da nawa, a zo a yi balance ɗin na da, haka ake tafiya da kayan. Kuma za ka samu shago guda ɗaya da za a gan shi a cike da kaya, wannan shagon za ka same shi wai tukunyar makera ne ko me ake ce da ita, masa da rabin dukiya. Sai ce shagonka da ka siyar akwai suto na a wure kaza, yanzu na aika a ebe ka suto ɗin, ka je kayan kuɗin ka fara jari. An ji ana sharar suto ana eba kaya. A 'yan kasuwa manya sai wani ya turo babbar kanta da kaya, ya aiko ɗansa ya ce babanmu ya ce ga kaya a kawo ma, in ka siyar ka miyar masa rabin kuɗin. Wa man yattaqillaha, ta haka lamuran suke. Kun ga yanzu duk tsoro ya kama mu. Dan uwanka yana mutuwa sai ka fara tunanin yanzu kwano nawa za su ci, nawa ne gero, nawa ne dawa. To wannan karayar ita take jawa sai a rasa yadda za a yi. Kun ga wannan da ya zuciya ɗaya sai Allah ya riƙa buɗo mar, sai da ya samu wurin ninkin baninki wurin sau huɗu na jarinsa. Kuma ya warware wancan, ya samu lada, ya yi zumunci, ya yi amana, kuma ya aikata, ya koyar a aikace. Shi yasa jama'a wajibi ne zama muna da zumunci ba iya 'yan uwanmu ba. Zaman da muke zama muke na kara zube, sai mutum ya mutu a rasa ma wani abin, wani kullun, ya za a yi a warware shi, duk ƙumbiya ƙumbiya ta mana yawa. Allah ya sawaka. To Allah ya ce zai shigar da shi wuta wanda ya keta dokarsa. Naran kalidan fiha, shi ma madawwami, walahu fiha azabun muhin, wanda ya saba Allah yana da azaba ta walakanci, ai zu ihanatin, wadda take azaba ce walakantacciya, wofantacciya, za a mar azaba ta walakanci a lahira. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mu cikin masu da'a, ko Allah ya ƙara sa mu a cikin masu da'a. Da'ar da muke Allah kuma ya karɓa mana, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya tabbatar da mu a kayan yinta. Duk abin da ya zama keta alfarmar Ubangiji ne, muna roƙon Allah ya mana tsari da shi, Allah ya mana katangar ƙarfe, Allah kar ya haɗa mu maƙotantaka da saɓa masa. Allah ka tseratar da mu daga wutarka ta jahannama. Allah ka raba mu da azabar kabari. Allah ka raba mu da azabar kabari. Allah ka raba mu da fitinar dujal. Allah kowanmu yana da damuwa a nan. Allah kai ne mai rahama, kai ne mai arziki, kai kace a roƙe ka, kai ne mai amsawa. Allah ka amsa mana buƙatunmu. Allah ba sai mun ƙididdigo ba, Allah kai ka san damuwar kowa a nan, mai zaune da mai jinmu da wanda baya nan.
Allah, wannan wata mai alfarma, Allah ka amsa mana bukatunmu. Allah ka amsa mana bukatunmu. Allah, sirrin da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ta kunsa, Allah ka jefa mu a cikinsa. Allah ka jefa mu a cikinsa. Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Allah, Najeriyar mu, ƙasar mu, a bar ƙaunar mu, a bar daɗin mu, Allah ka ƙara mata daɗi. Allah ka ƙara mata daɗi. Allah, duk wanda zai kawo rashin daɗin Najeriya, Allah kai maganinsa. Allah ka kawar da shi, kai fuloshin ɗinsa waje. Allah ka tabbatar da daɗin nan a cikinta. Allah ka da mana da walwala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.